Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya warkar da marasa lafiyar mu na gida da na asibiti. Allah kai mana haka domin tsarkin sunayenka. Gumba ce wannan za a haɗa. Kun san kwanaki na ba da gumba ta mata, waɗanda har ma na ce ina saidawa, kuma bacin na haɗa na siyarwan, 'yan uwana na nan arewaci suka ɗan sissiya, su kuma 'yan uwanmu na kudu suka rugo da gudu suka kwashe suka tafi da ita gaba ɗaya, domin dama sun santa. To wannan kuma da zan ba da gumba ce ta maza, duk da ita ma aka juya ta wani nau'in za a iya amfani da ita ta ɓangaren mata. Za mu riƙa kawo muku ita a hankali a hankali da amfanoninta da kuma yadda za a yi amfani da ita. Gumba a ƙasar Hausa an san yadda ake yin gumba, amma idan ma baka san yadda ake yi ba, in baki san yadda ake ba, to ni yanzu zan nuna muku. Gero ake samu mai kyau, bacin an same shi sai a surfa shi, an jiƙa shi sai a surfa shi, bacin an surfa shi sai a wanke shi a fitar da dusar. Shi wannan geron da aka surfa aka cire dusar, a ƙauye can mu karkara daka shi muke ya zama gari, amma a nan birni ana kai niƙa ya zama gari. To wannan shine garin gumba. In kika samu wannan, ka samu wannan, ka samu garin gumba, garin gero wanda aka surfa. Amma kafin kai haka, shi wannan haɗin za ka samu wato tafarnuwa kamar sili 3, tunda kun san ƙwallo ce haka take zuwa, wata guda 7 in an ɓaɓɓare to ta guda 5, ta guda 6, to ƙwara 3. Shi kuma geron za a ɗan ɗiba da dama, ba wai da dama sosai ba, kamar rabin gwangwani. Haɗin 11 zan yi, haɗin sha guda. Sai ka samu, bacin an surfa geron an wanke shi, to lokacin da za a daka ko a niƙa, sai a haɗa da wannan ƙwarorin tafarnuwan, sai a haɗa da wannan garin geron koko geron, sai a niƙa tare da tafarnuwan, da tafarnuwan da geron za a haɗa a niƙa su ko a dake su su zama gari. Shikenan sai ka samu guri ka zuba. Ana dama wannan gumba ne da nono mara tsami. Za a ɗibi rabin ƙaramin cokali, a samu nono mara tsami sai a riƙa sha. Wannan haɗin duk mutumin da yake da sanyin mara da ake ɗauka wajen saduwa da ƴa mace, ko kuma yake da daskararriyar majina ta ƙirji wadda take daskarewa take fita, wadda idan mutum ya fara fitar da ita za ta riƙa fita koriya shar kibir, irin daskararriyar majina ta sanyi wanda ta sanya wa mutum sanyi. To duk mutumin da yake shan wannan gumba, aƙalla a rana mutum ya sha sau 2, in Allah da sai ya fitar da wannan majina kaf. Kuma duk mutumin da yake da sanyi wanda ake ɗauka ta wajen mata wajen saduwa, to insha Allahu shi ma sai ya fitar da wannan sanyin gaba ɗaya a jikin shi. Aƙalla sau 2 ake a rana. Kuma idan ka fara yi ana so aƙalla shine kai wata ɗaya kana yi, musamman ga wanda sanyin ya masa mugun kamu. To idan yi amfani da wannan gumba ya haɗa da nono yana sha, ba ruwanka da wai ko a niƙa ko a ƙai ko a soya ko a'a, in dai aka cire dusar aka niƙa shi ko aka daka shi, to garin za a rabin ƙaramin cokali, sai a sa nono mai kyau mara tsami sai a riƙa amfani da shi. Allah ya sa ku gwada. Wannan ba ya tsaya ga namiji kaɗai ba, har mata da suke da daskararriyar majina, mura mai sa wato majina ta daskare, hanci ya toshe, to idan mutum yana wannan, Allah da sai ya fitar da wannan majina gaba ɗaya. Muna fatan za a gwada. Idan kuma aka gwada aka ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment, sai kuma mun haɗa wani makon. Ma'assalam.